Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. Insha Allah a yau za mu yi bayani akan mutane masu wato having problem da yanayin suke yin trading. So wannan bidiyo gaskiya alhamdulillah a Hausawa mu ne mutane na farko da muke ƙara wa mutane sani dangane da shi ainihin wato ilimi na wato wannan forex trading. Idan wannan ne karo na farko da ka shigo wannan YouTube channel tamu, kada ku manta ku yi subscribing na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda dukkan waɗansu information za ku rinka samun su right away da zarar mun ɗora. So alhamdulillah muna ƙara samun numbers of mutane da suke shiga wato VIP group namu, da waɗanda suke neman su tutorials, da waɗanda suke nema su samu signals hakan waɗannan abubuwa. So alhamdulillah muna ƙara samun mutane wanda kuma insha Allah very soon akwai abin da is very important da zan muku announcement ɗin shi, wanda everyone will be happy with it da yardar Allah. So na faɗa muku kafin mu fara yin trading, lallai wasu abubuwa da dama sun faru. Abu na farko shine za ka zo ka shiga ɓangaren trading amma baka san abin da ya kamata ka ringa yi a lokacin da kake yin trading ɗin ba, which is very important. Wanda na kuma ya dace in zo in nuna muku wato wannan abin domin ya zama da cewa kun gane shi, kun fahimce shi. Abin da nake so in faɗa muku shine mutane da dama za su shiga market, za su ringa siyan, za su yi buying USD CAD, sannan kuma za su yi buying gold. A nan wajajen you are buying dollar against Japanese yen, against Canadian, sannan kuma nan kana buying gold against dollar. Abin da nake so nan ku fara fahimta shine abin it won't go like that unless idan akwai manipulation na kasuwa. So abin da nake so ku sani a nan shine idan zai zama da cewa you have to trade like that, so definitely you don't know what is trading. Completely you don't know what is trading. Yawancin jama'a, you will see chart, gold is going off, USD CAD is also going off, but you take advantage of buying. Definitely abin da zai faru shine one will be in profit, one will be in profit and the other one zai kasance yana baka minus, unless kamar yadda na yi magana there is manipulation in the market. So hakan na iya faruwa a kodayaushe akan kasuwa. Manipulation na market akwai da ake ana avoiding din shi, which is very important, wanda I think na yi bayanin din shi a VIP nawa waɗanda suke abin nan. So this one is free for everyone da ya kamata a ce ku gane. Once you are buying dollar, don't sell dollar. A nan you want dollar to be mene? Kana buying din dollar against Canadian. Kun gane? Nan kuma kana buying gold against dollar. Ta yaya trading zai yi daɗi haka? Let's make it as example, mu yi shi a matsayin example. Kun san a haka dollar wannan trading it won't go like that. Abin da ya dace shine za ka yi shine you are now buying USD CAD, you sell gold. Canadian is going off, gold is going down. In ku duba the history of the chart, idan ku duba shi za ku ga cewa abin da nake faɗa is correct, is very very accurate. So abin da nake faɗa is very very accurate. Saboda menene? You can't be buying dollar and saying you want to sell another dollar. A nan you are buying dollar, a nan instead of kana cewa dollar ta buy, Canadian ta sell, nan kuma kana cewa gold ya buy, dollar ta sell. So one will be in profit, one will be in loss. Kun gane? Akwai inda su trading ɗinsu haka suke because they don't know what they are trading. At the same time, za ka zo nan you are buying USD JPY and you are also buying GBP USD. At the same time, kana buying dollar against Japanese yen, sannan nan kana buying GBP against dollar. Shi ma ɗin ku ga is incorrect. This one is incorrect trading. You are not trading. Sannan kuma sell GBP USD and sell GBP CAD. Kun gane? Idan ka ce sell, kana selling GBP CAD, GBP USD, Nan kuma kana buying US GBP CAD. Kun ga shi ma is totally prohibited. It's not a trading. Ba ka yin trading a nan wajajen. It's not trading. Ba trading kake yi ba a nan wajajen. That's it. Nan you are asking dollar GBP to sell. Nan kuma you are asking GBP to buy. This one to buy, this one to sell. Kun ga automatically this one is a wrong trade. At the same time again, you are selling Euro USD. You are asking euro to go down, dollar to go what? Euro to go down, dollar to go off. Nan kuma you are asking XAU to go off, dollar to go down. Of course, idan ka tsaya ka gani, za ka abin ma bai yi ba. Abin bai yi ba kwata-kwata. Saboda menene? Now you are asking euro, kana so wannan economic na euro to go off. Kun gane? To go off. At the same time, you are asking dollar gold to go off. Now euro to go down, dollar to go off. Now you are asking gold to go off, dollar to go down. How is it? Nan kana cewa you want the dollar to go menene off ko? Nan kuma kana cewa dollar to go down. Kun ga another incorrect trading kenan. The correct trading is buy USD CAD, buy, okay, buy USD CAD, sell XAU USD. Now you are asking gold to dollar to go off. Now you are asking gold to go down, dollar to go off. You get it? I hope everyone got it. So now this one is correct. Kun gane? Saboda a nan wajajen muka duba da kyau da kyau. A nan kana cewa dollar to go off, sannan kuma nan kana cewa dollar to go down, to go off again. Nan kuma gold ne ya go down, CAD down. Kun ga ka ɗauki the last one ɗin, wannan ya zama buy, wannan kuma ya zama sell, because wannan ya zama buy ne, wannan kuma ya kai sell ɗin shi. At the same time, waɗannan abubuwa you will see them both are running into profit. Duk wani movement za ga, unless there is manipulation. Wanda this manipulation I'm talking about, it can happen anywhere. Saboda na ga a lot of traders suna samun problem da manipulation na kasuwa, but not always yake faruwa. Za ka iya trading 80%, you will not encounter this kind of manipulation. So zai zama da cewa trading ɗinka is accurate 80%, only 20% will go into manipulation of market. So at the same time, in our next video za mu ƙara magana buy USD JPY, sell GBP USD. Now you are asking USD to buy, you are, and JPY to sell. Now you are asking GBP to sell and dollar to buy. Kun ga at the same time nan ka ce dollar kana so ta yi buy, nan kuma kana so GBP ta yi sell, to kuma still kana so dollar ta yi buy. You got it? Another one, GBP USD sell, GBP CAD sell. You are asking GBP to sell, at the same time you are asking GBP to sell. You didn't make any problem. A haka you are correct. This one you are correct. The last example is this one. Wanda zamu bayani, sell euro USD, sell XAU USD. At the same time kana asking euro to buy, euro to buy, gold to buy, to sell, dollar to buy, dollar to buy. This one, sorry, I made a mistake. This one to sell, this one to buy, this one to sell, this one to buy. That's correct trading. That's very accurate trading. Idan kai haka, you make your trading in a perfection as a professional trader. Ka yi trading inda ya kamata as kowane professional trader zai gani, kuma idan kana ba da signal, it went correctly. So haka ake trading. I hope everyone ya yi grasping wannan abun, kuma kowa ya fahimci abin da muke so mu koya muku, da fatan kowa ya fahimta da kyau da kyau. So wannan kenan da nake so ne muku bayani, which is very important, ya kamata duk wanda ya shigo harkar trading ya fahimce shi. Once you understand this thing, insha Allah you stop losing money in the market. Abin da ya sa ne wannan bidiyon saboda upcoming traders.
Kowa in ya ga demo account, he will just trade it the way he like to be trading it. It's not like that. You have to master this trading psychology. Kun gane? Ya kamata ku san komai da komai dangane da wannan trading din. Once you fully understand everything, so insha Allah, by God grace, you will be successful trader, you will be professional trader. So wannan bidiyon na nan zai dakata. Ga waɗanda suke sababbin shigowa, kada su manta su subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan su danna alamar ƙararrawa saboda samun waɗansu dukkanin information da zarar mu ɗora. Da wannan nake so sai anjima on trading, happy trading, bye bye.